Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ka ji dai abin da Baba ya ce.
Na yi nadama tun jiya, Umma. Ba ni da wani buri a duniya wanda ya wuce in nemi gafarar Ubangijina.
Kai dukkan abin da na umarce ka yaro, ka gode Allah da ya nufe ka da nadama akan munanan ayyukan da kake aikatawa tun kana raye. To sai ku koma gida, amma fa idan kuka sake dawowa ba za ku same ni ba, dan zan tafi wani waje can inda ake buƙatar taimako na.
Ka yi ƙoƙarin saka natsuwa a cikin zuciyarka, kuma ka gode wa Allah da ya sa tun da sauran numfashinka kai na dama.
Ina tuna mutumin nan, Umma. Irin kukan da ya yi lokacin da nake ƙoƙarin kashe shi. Ina tuna yadda 'yan uwansa da iyayensa za su ji. Ina tuna iyalansa da irin baƙin cikin da na janyo musu.
Ka daina tuna abin da ya wuce, kuma ka nemi kusanci ga Allah. Istighfari ya zama furucin da ya fita a bakinka a kowace rana. Raji'un. Junior.
Salisu, ya na ga idanuwanka sun yi jajawo kamar kayi kuka, me ya faru?
No, suna ciwo ne kwana biyu, amma na ji sauƙi.
Okay. Wannan takardu ne na yarjejeniyar basussukan da nake bi. To ina so ka je yau ka karɓo min kuɗin nan. Ga su.
Ba zan iya ba. Ba zan iya ba, Abba. Na sauka da kan mummunar turbarka. Ba zan ƙara ɗoruwa ba har abada.
Salisu, ka san abin da kake faɗi kuwa? Ka san da wanda kake magana? Ni ne fa.
Da kai nake, Abba.
Don me yasa kake so ka batar da ni ka kai ni wuta bayan kuma ni ɗanka ne? Me yasa baka koyar da ni abin da zai amfane ni duniya da lahira ba?
Wa ya sanar da kai wannan? Wani shegen ne gurɓata tunaninka?
Wani da ya fi ka ƙaunata, wanda ya yarda kuma akwai wuta akwai aljanna, mai kwaɗayin shiga aljannar Allah, mai gujewa azabar wuta.
Fice mana daga gida! Ba zan tsaya ina sauraron irin wannan kalmomi da gajiyo ba. Ba na son jin wata magana da za ta cire mini kwaɗayin son dukiyata. Tun da ka fara irin wannan maganganun, ba na son ganin ka kusa da ni, dan zan iya kashe ka.
Baka isa ba wallahi. Allah ya shirya min ɗana. Zan yi duk abin da zan yi wajen kare shi.
Ki ƙyale shi umma, babu yadda ya iya da ni, don bai sai min abin da Allah bai min ba.
Salisu, mahaifinka ba shi da imani kuma zai iya kashe ka kamar yadda ya faɗa. Don haka ina son ka shirya ka bar garin nan.
Babu inda zan shi umma, ba inda zan yi.
Ba wai za ka bar garin nan don tsoron abin da zai maka ba ne kawai. A'a, ina so in tura ka ne don ka je ka nemo ilimi, ka san abin da addini ke koyarwa. Akwai wani malami a can ƙauyen da aka haife ni, inda kullum nake ce maka ka je kana ƙi.
Ƙauyen Kokobi.
Kwarai Kokobi. Zan baka takarda ka kai masa. Aminin mahaifina ne sosai. Kuma na tabbata zai farin ciki da zuwanka.
Zan yi duk abin da kika umarce ni. Don a yanzu gwamma na zauna a kogon dutse da na ci gaba da zama da Abba.